Mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari CFR, ya jagoranci gudanar da addu'o'i na musamman da niyyar Allah Subhanahu wataala ya kara mamu zaman lafiya a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Gwamnatin jihar Katsina dai ta keɓe 1 ga watan Ogas na kowace shekara da sunan Yawmu Shukur don yin gudanar da addu'o'i ga Allah Subhanahu wataala, kasancewa ita ce ranar tunawa da lokacin da aka haɗa lardin Katsina da Daura suka zama lardi guda, wato Katsina Province, a ranar 1 ga watan 8 1938, har kuma lardin ya bunƙasa ya zama jiha a ranar 23 ga watan 9 1987. Ana gudanar da wannan addu'o'i a masallacin Juma'a na Usman bin Fodio da ke Modoji cikin garin Katsina, ƙarƙashin shugaban kwamitin Alhaji Abidina Yazid Rafin Daɗi. Manyan malamai daga kowane ɓangare da ke jihar Katsina, irin su ɓangaren Izala da Ɗariƙa da kuma Ƙur'aniyu, sun samu halartar taron addu'ar ƙarƙashin mai ba gwamnan shawara akan harkokin addini, Malam Abdullahi Abubakar Darma, wanda aka fi sani da Odile. Taron addu'ar ya samu halartar mai martaba Sarkin Daura, wakilin Sarkin Katsina da kakakin majalisar dokokin jihar Katsina da GOC Alhaji Dahiru Mangal da sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa da shugaban kamfanin Continental Computers Alhaji Salisu Mamman. Kwamishinan shari'a da na wasanni, walwala da jin daɗin al'umma Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, sai ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kaita da Jibiya Honorable Sada Soli da kuma Honorable Dr. Abubakar Tsanni Soja, sai Honorable Aliyu Albaba da wasu daga cikin masu ba gwamna shawara tare da wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati da sauransu na daga cikin waɗanda suka halarci taron na addu'a.
Kar mu ɗauka cewa addu'a ɗin nan sai ko taron ɗaurin aure ko suna ko majalisu irin haka ko kuma wurin jana'iza. To wannan in aka dasa wannan a cikin zukatan musamman yara masu tasowa, to shi ne zai taso ya shiga cikin al'umma. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske. Kuma godiya ta musamman da shi Malam Abid Yazid da ya ba da wannan shawara ta muhimmin al'amari. Wato mutane sun ɗauka cewa ba da gudunmuwa a'a sai wanda ya kawo ko dukiya ko ya kawo littattafai. A'a, shawara wadda za ta amfani al'umma takan iya mafin duk wa'annan, domin wa'annan kila masu gudanyewa ne su ƙare, amma ita shawara wadda za ta shiga cikin al'umma, to ita kuma za ta tsaya har ƙarshen zamani.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.